Bayan duk su ne suka riƙe addinin, su ne kaza kaza su, wallahul musta'an kawai. To shi kanshi ba ash'ar, shi al-ash'arin ya barranta daga wannan abu, ya dawo asalin addini. To ku kuma an bakku can a daji. Kuma ya barranta saboda ya gaya ma duniya, bai yi shiru ba. Tun ma barin shi mu'tazalanci suka ce ya samu taɓin hankali. Ya shekara 40 kana koya mana abu, yau ka zo ka ce ba ka yi. Ku rabu da shi, ya ɗan samu matsala ne, mu mu ci gaba. Haka suka yi mai. To haka nan sai su zo su ce wannan shine ma asalin addini ma gaba ɗaya, allazi yajibu i'tiqadu, wanda wajibi a kudurta shi alal ayan wal kifaya, faradul ayn da kifaya, kowa ya yarda da wannan. Wa mutanawil, har ila yau dai wannan ayan tana ɗaukan ma'anan liman katama ma indahu min alkitabi was sunna. To nan wurin yafi nauyi ga wanda ya ɓoye ilimin alqur'ani da sunna. Kai Allah ya baka ga hukunci ta ƙur'ani da sunna, kuma gashi ana neman hukuncin a lokacin. La yajuzu menene ta'khirul bayan fi waqtil haja, amma wa yajuzu ta'khiruhu ila waqtil haja ko? To Allah ya jarrabe ka, ga lokacin hajan ya zo, an tambaye ka, ka san hukunci, ka san yadda Allah ya yi magana, atiyu Allah atiyu rasul wa ulil amri minkum, ka san yadda Annabi sallallahu alaihi ya umarni cewa menene fasma wa ati, wa in akaza zahraka wa in akaza malak wa daraba zahrak, misali hadisin Muslim ne da suna kai komo su ce musu ba su yarda da ingancin shi ba. To sauran qara'in din fa da shawahid su kuma fa hadisai ga sunan, ga na Ummu Salma, ga na Anas, ga duka. Ala ayi halin duk ka san wannan. Sai aka ce ina haɗa ka da Allah amanan ilimi, ka gaya mana wane da wane akan wannan hanyar suke, suka ɓoye. To ka shiga cikin wannan tsinuwan da Allah ya tsine mini, gara mutane su tsine mu. Don haka da shak wane da shak wane da kake magana ba akan wannan hanyar suke ba, ga kuma dalili, ba da ka aka yi maganan ba. Don haka duniya ta ɗau ɗumi. Don me? A'a, dan dalili mana. Ai ba za ku iya ƙaryata dalilin ba. Ai dalilin ne muke faɗi cewa sun ce a je a kashe gwamnan wane, musulmi ne, sun ce ko ya la ilaha illallah kar a fasa kashe shi. Muka ce wannan ƙarya suke, ba sunna suke koyarwa ba. Wallahi yaudara ce wannan ko jahilci, amma ba sunna ba ne. Ko malam waye kuwa ya zaka ce a je a kashe wani, kuma dan munafinci an ji ba ba a ji ba, an yi shiru. Inda uwar mutum aka ce a kashe, ɓaɓatu har a rediyo, har a rediyo zai yi ɓaɓatu saboda an ce a kashe uwar shi. Kuma ka karanta a littafan aƙida an ce laisa minas sunnati qitalus sultan. Su kuma waɗannan malaman sun ce salafiya haka suke koya muku. Wallahi ko ni kaɗai ne zan tafi akan wannan, dan na tabbatar ba daidai suke ba. In itiqadin mutane shine masumai ne ba sa laifi, to su sani sun faɗa kwata. Itiqadin su cikin kwata yake, don wannan kuskure ne. Kuma wannan bannan da aka dasa har yau yana yaɗuwa, har yau ba a samu wanda suka fito suka sa mai waiji ba. Wani ba munafunci ba ne? Tsoron mutane kake, ba za ka ji tsoron Allah ba? Tsoron mutane ba za ka ji tsoron Allah ba? Hashe yasa wani ya carab ya kama WhatsApp ɗin shi ya jawabi, saboda tsoron mutane ya kama shi, shi fa bai ciki. To kar ka kasance ciki, wa kama asara. Salafiya dan baka ciki ta yi asara ne? Kai kai asara wallahi, wallahi kai kai asara. Ba wanda muke wani tsoron shi akan gaskiya, dan gaskiyan ta fi soyuwa gare mu. Dan ta yau juma'an nan kan magariba rubuta ma ɗayan mu mutuwa, ba wanda ya isa ya hana shi tafiya kabari, sai ya tafi. Kuma sai an yi mishi hisabi, an aje mai sikeli, an auna. Domin haka kawai saboda tsoron mutane sai ya ki faɗin musu daidai. To shine dai mala yake cewa wannan ayan ta ƙunshi waɗanda sun san kitabu was sunna me ya faɗa, amma suka ki faɗi, suka juya shi. Li alla yuhtajja bihi mukhalifuhu fil haqqi alladhi yaquluhu. Wannan ayan ta tattaru ga wanda ya ɓoye ma indahu min alkitabi was sunna, abin da yake da shi na alqur'ani da sunna.
Li Allah yuhtajja bihi mukhalifuhu, dan wanda yake mai saba mishi kar ya kafa hujja da shi akan a to ai ka ce mana kaza, to yanzu fa ka ce mana kaza. A'a, dole ka faɗi gaskiya. Shine cikin sharuɗa na umarni da kyakkyawa ake, ko ba ka yi aka ce sai ka faɗa, ko ba ka yi, amma cikan shi shine ka yi kai ma. Amma ko ba ka aikatawa, malam mai hukuncin kaza, to sai fa ka faɗa musu daidai. Ko ba ka yi, sun sa shi wannan sharaɗi ne. Amma kai kuma ka kama kanka ta wani gefe, saboda yanzu ka je ka faɗi abin da kai ba ka yi, to Allah kuma zai tambaye ka. To amma ko ba ka yi, sharaɗi ne ka faɗa, ba za ka canza ba. Malamai na sanya wannan cikin sharaɗin wa'azi, dole ka faɗi haka. Wa hadhihi al-umur kathira jiddan, duk wani al'amuran kaɗan aka kawo mana dan suna da yawa ƙwarai. Fi ahli al-ahwa'i jumla, in ka ɗauko ahlul ahwa zaka ji su da yawa, suna da yawa. Ko duka in ka ɗauko ahlul ahwa'i dukkan su suna ɗauke da wannan siffa. Kamar ɗazu muna magana da ɗan uwa, wani daga cikin waɗannan masu iddi'a'in salafiyin ya ce ni sai na ɗaga jihadi a ƙasar nan a shekara ta kaza, tare da na san ban cika ko sharaɗi ɗaya ba, ma duk da haka sai na ɗaga. Ahlul ahwa, son zuciya a bayyane, son zuciya a bayyane da bakin shi ya furta, ƙwaƙwalwanka da komai naka ya sani cewa wannan son zuciya ne. Yana ba ku misali, mutum ya ce za a yi sallah, sallan subahi da ƙarfe 3 na rana, kuma amma kudu za a kalla, kuma ba wanda zai yi alwala. Duk sharuɗan ba a cika ko ɗaya ba, haka za a yi sallah. A ai babban malami ne, ai muna son shi, ai don haka hakan nan dai za a bar maganan. La wallahi, sai an samu irin mu insha Allah wanda za mu ce ba mu da mu za a yi wannan sallan ba. Ba malamin muke bi ba, muna bin asalin dokokin ne. To shine halin da muke ciki a arewacin Najeriya yau. Ba za a bi asalin abin ba, sai dai a bi wane da wane. Mu rijal muka sani, amma ba mu san haƙƙo ba. Wannan babban malami na Yaman, Allah ya rahamshe shi, tun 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 ya tafi, al-Muallimi, Abdurrahman al-Muallimi, yi littafi Itharul Haqq alal Khalq, fifita gaskiya akan halittu, fifita gaskiya akan halittu shine ya kamata ya zama ma'lumun min ad-din bid darura. Yace irin waɗannan jama'a kan rafida, irin yan shi'a waɗannan wanda ba su yarda da Abubakar da Umar a matsayin khalifa ba, suna la'antar su, wa iyasu billah. Wa tafsilan, in muna so mu yi dalla dalla kuma, mislu kathiran min al-muntasibina ila al-fuqaha, za mu same su da yawa cikin masu nasarta kansu cikin fuqaha. Faqihi sai ka ga gashi ya saba ma hadisi baro baro saboda maganar malamin shi, wane ya ce kaza, eh hadisi, to amma mu muna bin maganar Imam wani. Akwai gyara da yawa kenan, akwai gyara da yawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa mu akan kanmu awwalan, sannan al'umman mu saniyan. Nan za mu dakata, a yi haƙuri mun ɗan tsawaita mun abin nan saboda muna so mu kai ƙarshen ayan don kar mu datse ta. La'alla da tambaya ko sauran sai a yi haƙuri, idan muka zo rana ita yau insha Allah sai a gabatar. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.